Jama'a, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. In ba manta ba, mun kai ƙarshen hadisi na ainihin 11, sai muka tafi hutun rabin lokaci. Don haka kai tsaye yanzu za mu ainihin dawo a farkon hadisi na, wato za mu fara farkon hadisi na 12 a cikin wannan littafi Arba'un Hadis na Imamun Nawawi, inda mala yake cewa alhadith thani ashara, hadisi na 12. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo mai tsira da aminci ya ce, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Hadisun hasanun rawahu Tirmizi wa gairuhu hakaza. Mala ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa, Imamu Tirmizi da waninsa suka ruwaito shi haka nan. Imamu Tirmizi ya fitar da shi a lamba hadisi na 2317 da Ibnu Majah a lamba hadisi na 3900 da ainihin 76. Hakanan ainihin Ibn Hibban ya fitar da shi. Wannan hadisi kamar yadda muka ji, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Kar ka kutsa ga abin da bai shafe ka ba, ka sa kanka cikin rayuwar wahala. Nan da manzo Allah ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, ai yana daga cikin cikar addini, shine min husnil islami, yana daga cikin cikar addini. Wannan ya yi nuni akan cewa lallai addini yana zama cikakke kuma yana zama ragagge. Akwai wanda addininsa ya cika, akwai wanda addininsa bai cika ba. Gwargwadon tasarrufin mutum, gwargwadon yadda yake addinin, zai iya zama cikakke, zai iya zama kuma addini ne wanda yake naƙasashe, bai cika ba addininsa. Mutum na iya naƙasa addininsa kuma yana iya cika addininsa gwargwadon yadda yake yin addinin. Don haka lalle musulmi ana buƙatar ya ba da kulawa ta musamman wajen ainihin tabbatar da ya cika addininsa, ya kuma ji tsoron kada addininsa ya zama ba cikakke ba. Nan da ya ce tarkuhu ma la ya'anihi, ya bar abin da bai shafe shi ba, wanda bin abin da bai shafe ka ba yana tauye maka addininka, domin yana sa mutum ya shiga cikin abin da bai shafe shi ba, abin da ba ɓangaren ka bane, bai shafe ka ba, ka je ka kutsa. Matsalar gawa ta ka bace, kuma ba a sa ka ciki ba, ka je ka shiga, kai ta wahalar da kanka, ka wahalar da wani. Ba ta da alaƙa da kai a ɓangaren shari'a, ba ta da alaƙa da kai a tsakaninka da mai matsalar. Don haka abin da ya kamata ga mutum, ya kula da abin da ya shafe shi, kada ya sake ya riƙa damuwa da abin da bai shafe shi ba, wanda bai da fa'ida gare shi kuma ba a sa shi ciki ba. In ka yi haka sai ka hutar da kanka, ka hutar da waninka. Amma haka kawai sai ka ga ɗan adam yana shige da fice, ya yi ta ƙoƙarin shige da fice a cikin al'amarin da bai shafe shi ba, ya wahalar da kansa, ya wahalar da wasu, ya sa kanshi cikin wahala, ya sa wasu cikin wahala, saboda ƙoƙarin rigima da kutsawa. Wani Allah zai jarabce shi da musiba, kaga shi wai fitinar ma da ke kansa dole sai ya san rayuwar wani. Haka kawai ya je yana kwakulawa, kuma in ya san abin nan ba abin da zai amfana da shi. Wani ya sa ma wani ido, dole ne me yake ciki. Wani riga ka canza sai ya kalle ka, wani leda ka riko za ka shiga gidanka sai ya so ya san me ka siyo a cikin gidan, me za ka yi da shi.
Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Kai ka ji da taka rayuwar mana. Kai yaushe ka gama da taka matsalar balle haka ka ga ta wani? Shi yasa ba yake cewa zunubi tudu ne, sai ka take naka kana hango na wani. Kai ka ji da taka rayuwar mana, ina ga saka je ka sa mata wani ido. Kuma in ka sa rayuwar ido ga rayuwar wani, wace fa'ida za ka samu? Me ribar da sa idon zai baka? Wannan ɗabi'a ce mara kyau. Muna fatar jama'a Allah ya ba mu ikon kiyayewa don mu tsayo akan daidai. Da haka wajibi ne akan mutum ya riƙa kiyayewa akan addininsa, ya daina shiga cikin abin da yake maslahar wani ce ba maslahar shi ba, kuma bai da alaƙa da wannan abin. In ya shiga ma ɓanna zai yi ba gyara ba. Don haka wajibi ne akan musulmi duk inda ya je zai yi wani abu ya riƙa tuna wannan hadisin, ya riƙa sa hadisin nan a gaban shi ya zama masa ma'auni, yana aunawa da shi ya gano cewa shin yin wannan abun in na yi shi ya shafe ni ko bai shafe ni ba. In bai shafe ka ba, ka ci gaba da harkarka, ba kar ka ɓata lokacin ka ga abin da bai shafe ka ba. Wani jama'a, wai kun lura da wani? Sai ka gan shi yana ta tahowa, wani lokaci bai san shiga jama'a da daddare sai kama hanya ya nan, wai ina yake zuwa? To wa aike ka da inda yake zuwa? Ina ruwanka? Wa ya sa ka ciki? Haka rayuwa take. Shin wai wani aiko na ji an ce kaza, shin wai wani ina yawan ganin shi sai ya zauna nan ya daɗe kaza kaza, shin wai ko wani yana tare da matar shi ko sun rabu? Ina ruwanka? Me ya shafe ka da harkar gidan shi? Haka za ka ga rayuwar jama'a. Haka kawai mutum ya dinga kwakule kwakule yana kutsa kanshi abin da bai shafe shi ba. Na ga wani ya zo gidan wani, shin wai me ya kawo shi? Ka san wani faɗan sanda ne, na gan shi ya zo gidan wani ranan nan. Yanzu haka shin wani ko wani mugun aiki yayo aka zo ana neman shi a kame shi, ina ruwanka? Me yasa kai baka zaton alkhairi sai sharri? Me yasa kai zuciyarka ba ta karanto maka alheri ga mutane sai sharri? Akwai mutumin da na sani, shi kawai bai son zama sai cikin jama'a. In bakin titi yake, duk motar da ta wuce ko cikin dare ne ya gano motar wane ne, kuma sai ya ce maka ga inda ya fito ga inda za shi. Na ce mishi wai kai me ya amfanin rayuwa irin wannan? Shin da inda zai je da inda ya dawo ina ruwanka? In mace ce ta wuce ko hijabi ta sa sai ya gano matar wane ce yanzu haka ga inda za ta, ko zai faɗa alkhairi. Na ce me ya shafe ka? Kai yanzu rayuwarka ka gama taka, kai kana da garantin Allah ya yarda da duk abin da kake yi. Ya kamata ka sa kanka ga inuwa da waɗanda abubuwan da kake yi kullum kai ta ɓata makanka lokaci, kuma duk wanda ya matso kusa da kai kana neman ka sa ya cikin rigima. Shi yana can sha'anin shi ya ishe shi, kana so ka sa shi kuma cikin sha'anin wani. Ba a wannan. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya ba mu ikon ganewa da gyarawa da tsayuwa akan daidai. Saboda haka duk bai kamata mutum yana wannan ba. Sannan duk al'amarin da bai shafe ka ba, ka riƙa mai da al'amari ga mai shi. Yau ko matsala ce aka zo maka da ita wadda bata shafe ka ba, ko tambaya ce, malami ne kai ko ɗalibin ilimi kana ba da fatawa, aka tambaye ka abin da ba ɓangaren ka ba ne, sai ka mayar da shi ga wanda abin ya shafa, ka zauna lafiya. Yanzu akwai wani rashin adalci da ake ma musulunci. Mutane ba sa son zuwa makaranta, amma da matsala ta faru kowa mufti ne, kowa zai tashi ya ba da fatawa. Wani ya fi shekara 10 bai je makaranta ba, zaune yake kawai zaman majalisa, amma matsala ta zo ta addini daga nan zaune zai ba da fatawa. Amma idan mashin ɗin shi ya lalace, bai kai wa bakaniken mota ya gyara mai.
Idan ɗan shi bai da lafiya, bai kai ma likitan dabbobi ya ce ya mai allura, ko a likitan ma ya fi son ya kai ma likitan yara. Idan ya sayo yadi, tela yake kai mai ɗinka mai. Komi ya yadda na mu'amalar rayuwa ya kai shi inda ya dace, amma ɓangaren addini babu ruwan shi. In ya ga dama shi da kansa zai zama muftin kansa, amma yadda shi ba tela ba ne, bai iya ɗinki ba. Amma ita fatawar addini yana iya makansa fatawa ko bai yi karatu ba. Wannan duk ba daidai ba ne. Kowane al'amari a aje shi inda yake, sai a zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Wannan shi ne abin da ya kamata. Komi a mai da shi ga ahalinsa. Idan ka ga abu bai shafe ka ba, kakka yi. In aka tambaye ka abin da baka sani ba, fatawa ake maka kan kaza, sai ka ce ban sani ba. Ka zauna lafiya. Mun zo binciken ka ne game da wani yana neman aure a gidanmu, muka zo muna so mu ji, shin da Allah mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne? In baka sani ba, kakka yi ƙarya, ce wallahi ban sani ba. In kuma ka sani, faɗa abin da ka sani, shikenan sai a zauna lafiya. Amma da kanka za ka tashi, ba aike ka ba, ba a ma nemi labari ba. Shin na ji an ce wani ne yake neman aure gidan ga? To wallahi ku bi a hankali. Kun kusan halin da yake zaune gida da matar shi, kun ji kaza, kun ji kaza, ya ƙirƙiri ƙarya ya kutsa. Wannan an yi auren nan ba abin da ya shafe shi. Za ka ga mutane na kutsawa su ta illa, suna wahalar da kansu ga abin da bai da amfanin shi, kuma in ba ya auren ba shi ba wata riba zai ci ba. Ka ga wani shi zaman da yake kawai so ɗaya yake, wani fa ko alheri ya samu wani shi ko bai san ka ba, in ya ji ka samu ci gaba bakin ciki yake. Akwai irin waɗannan mutanen da yawa. Saboda haka kullum rayuwar shi na kiyaye mutane, yana so ya ga suna shan wahala, bai so ya ga suna ci gaba. Wannan musiba ce babba, Allah ya tsare mu. Don haka ya zama wajibi a riƙa amfani da wannan hadisin, a sa shi ya zama manhaji kuma maslaki ga kowane musulmi. Malami ne, jahili ne, kowaye kai, duk abin da bai shafe ka ba kar ka sa kanka ciki, sai ka zauna lafiya, sai ka huta, sai ka hutar da jama'a. Allah ya tsare mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Wannan wajibi ne mu kiyaye. Wannan hadisi ya bayyana sabubba waɗanda musulunci ke cika da su. Shine mutum ya shagaltu da abin da ya shafe shi, ya bar abin da bai shafe shi ba. Wannan ko ga magana ne ko ga aiki. Kuma sabubban da ya bayyana ainihin sabubban da bawa yake zama tsayayye a kansu su ne kishiyar waɗannan. Idan ka tsayu akan abin da ya shafe ka, sai ka zama nagartacce. In ka watsar da abin da ya shafe ka, ka shiga abin da bai shafe ka ba, yanzu sai ka samu matsala a addinin ka da mu'amala ka da mutane ma. A Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa duk wanda ya shagaltu da abin da bai shafe shi ba, to lalle musuluncinsa ba mai kyau ba ne. Ya ce kuma irin wannan yana faruwa ga mutane da yawa. Ka samu mutum ya je yana shiga cikin abubuwan da ba su shafe shi ba, ko kuma ya zo yana bincike ga wasu abubuwan da ba su shafe shi ba. Ya ce duk ire-iren waɗannan in ka ga mutum na yawansu, to yana nuni akan cewa wannan mutumin musuluncin shi yana da rauni, bai cika ba. Saboda kai da kanka ka tsaya kai ma kanka adalci. Sadda ka ga cewa a rayuwa kana ƙoƙari kana ta jawo abubuwan da ba su shafe ka ba, ka shiga kai ta rikici, wannan yana nuna raunin musuluncinka. Sai kai maza maza ka ɗauki mataki ka gyara. Allah ya tsare mu.
Daga cikin fa'idojin da wannan hadisi ya karantar da mu, yana nuna mana cewa ya kamata ga mutum ya riƙa neman abubuwan da za su gyara, su kyautata mashi addininsa, ya kuma bar abubuwan da za su ainihin raunana masa addininsa. Domin wannan hadisi ya nuna musulunci yana zama ainihin cikakke, kyakkyawa, kuma yana zama mai rauni. Sannan ta yi wani ya tambaye ka wata rana, ka je ka yi wa mutum nasiha, sai ce a ai manzo Allah ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka, wannan abin da ya shafe ni ne, ina ruwanka da wuta ta ko aljanna, ina ruwanka in na yi sallah ko ban yi ba, ina ruwanka in na yi kaza. Wannan magana ba za ta karɓi ba ai. Domin yayi maka nasiha ka bar ɓanna ka gyaru, wannan abu ne da ya shafe shi. Domin duk musulmi ɗan uwan musulmi ne, yadda yake son kan shi da alkhairi haka yake son ka da alkhairi. Don haka gyaruwar musulmi abu ne da ya shafi kowane musulmi. Mun karanto hadisi baya, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ko mun ba da shi ko a misali. Saboda haka wannan abu da ya shafi mutum ne. Haka nan mutum magidanci ga iyalinsa yana da dama ya san halin da iyalinsa ke ciki, ɗiyansa ne da matansa. Da mace za ta zo gidanka tana mu'amala da iyalinka, yana da kyau ka san waɗanne irin mata ke mu'amala da matanka, musamman wannan duniya da ta lalace. Kar ka zo ka ga abin da baka gamsu ba kana bincike a ce matarka ta ce a ai manzo Allah ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka. A da za ka ga matar da baka yadda da ita ba, baka yadda da tarbiyyarta ba, tana zuwa gidanka, sai ka ɗauki mataki. Da haka ya kamata ka san ɗiyanka da wa suke mu'amala, suwaye abokansu. Haka ya kamata ka san matanka da suwa suke mu'amala, suwaye abokansu. In ka ga wanda zai ɓata tarbiyyar iyalanka, ka taka mushi birki, su ma ka taka musu birki game da mu'amala da shi. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku mai kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi game da abin da aka ba shi kiwo. Saboda haka in ka bari iyalanka, matanka ko ɗiyanka suka lalace, za a tambaye ka. Saboda haka kula da tarbiyyarsu abu ne da ya shafe ka. Allah ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Wannan ya kamata a kula. Bayan wannan, al-Imam an-Nawawi yake cewa ma la ya'anihi, abin da wannan hadisi yake nufi min husnul Islami tarkuhu ma la ya'anihi, ya ce game da al'amarin addini da duniya na maganganu da ayyuka, duk dai ma'ana guda ce. Wato ba addini kaɗai ba, hatta rayuwarka ta duniya, ka kiyaye wannan hadisin zai taimake ka. Sannan yana daga cikin alamar da ke nuna Allah ya ainihin kawar da kan shiga bawa, ka ga yana ƙoƙarin shiga cikin abin da bai shafe shi ba. In ka ga mutum yana yawan kutsawa cikin abin da bai shafe shi ba, wannan alamu ne da ke nuna Allah ya kau da kansa ga wannan bawa. Saboda haka wannan hatsari ne. Abu Dauda yake cewa usulus sunan gaba ɗaya suna cikin hadisi guda huɗu ne, daga ciki akwai wannan hadisi. Ashek Nasiru Sa'adi da ya zo fasarar wannan hadisin yake cewa, ya ce musulunci a wajen itilaƙinsa imani da ihsani ya shiga cikinsa. Wannan su ne sha'airuddin na zahiri da baɗini. Ya ce don haka su musulmai game da musuluncinsu sun kasu kashi biyu, kamar yadda wannan hadisin ya yi nuni a kai. Ya ce daga cikinsu akwai wanda yake mai kyautata musuluncinsa ne, da akwai kuma wanda yake muzanta musuluncinsa. Wanda yake tsayuwa ga abin da ya shafe shi shine kyautata musuluncinsa, wanda yake kuma shiga abin da bai shafe shi ba yana muzanta musuluncinsa, kamar yadda wannan hadisi ya nuna. Har ya kawo ayar da Allah ke cewa wa man ahsanu dinan Mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifan wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya ce wa ya fi kowa kyautata addini irin mutumin da ya miƙa wuyarsa ga Allah, ya sallama ma Allah, yana mai kyautatawa, wa huwa muhsinun. Kaga min husnil islami mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Wattaba millata Ibrahim, ya bi aqidar Annabi Ibrahim, hanifan, yana mai karkata zuwa ga gaskiya, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sai malam Ashek Nasiru Sa'ad yake cewa yashtamilu hadha al-muhsin bima ya'ni, ay fayashtagilu hadha al-muhsin bima ya'nihi, sai ya zan wannan mai kyautatawar ya shagaltu da abin da ya shafe shi. Ya ce mafhumin wannan hadisin kamar yadda ake ji, yake cewa wanda duk bai bar abin da bai shafe shi ba, to wannan ya zama mai munanawa ga addininsa. Saboda haka ya kamata ya zama maka ma'aunin da za ka yi awo ka gane. Idan ya zan kana shiga abin da bai shafe ka ba, wannan yana nuna addininka yana da matsala, kuma baka kyautata addininka ba, don haka gyara. Ya ce don haka ya zama mai munanawa ga addininsa, ga musuluncinsa. Ya ce wannan kuma ya zama game ke ya shafi maganganu da ayyuka waɗanda aka hana, hani na haramci da kuma hani na karhanci. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye. Kaga mutum ya zama mai binciken kwakwaf ga rayuwar mutane, mai binciken kwakwaf. Wani fa zaune yake a unguwa, amma hatta halin da cikin gidajen mutane suke ya sani, yana nan yana bi, sai ka ce an aiko shi an sa shi. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Allah ya tsare mu. Abin da ya shafe ka ka shiga. Akwai abin da bai shafe ka ba amma za a neme ka. Tsakanin wani da wani suna da matsala da matashi, sai aka yi da hankalinka da tunaninka aka ga akwai rawar da za ka iya takawa a samu maslaha, sai aka zo wajenka neman maslaha, sai ka saurara, sai ka shiga ka yi gyara, kuma ka riƙe musu sirrinsu, kar ka bari kuma ka je ka yaɗa. Ba laifi wata rana wajen karantarwa ka ba da misali, amma ba tare da kayi bayanin da za a gane ko su waye suka samu matsalar ba. Ka riƙe musu sirrinsu kuma ka shiga da niyyar gyara. Amma haka kawai zikau ka ji kana kwakule-kwakule da neman bayani, hada tambayan yara, kai mamanku an ce ba ta nan, ina ta je ne? Gidansu ta je? Sun yi hada da babanku ne? A to in sun yi hada da ubansu kai shirya su za ka yi? Ina ruwanka? Wannan da yawa yana faruwa. Ka ai wani ina ganin abubuwan nan fa sun fara canzawa. Kaga yadda wani yake da ya ta bushasha da kuɗi, ina ganin an fara samun matsala, abubuwan sun fara kullewa, sai ga an fashe da dariya, ya ji daɗi, dan uwan shi musulmi ya samu karaya arziki. Duk irin wannan yana faruwa. Allah ya tsare mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Wannan wajibi ne mutane su kiyaye. Shi yasa Ashek Nasiru Sa'adi yake cewa mafhumin wannan hadisi, duk wanda bai bar abin da ya shafe shi, bai bar shiga abin da bai shafe shi ba, to ya zama mai muzantawa ga addininsa. Kuma wannan ya zama ga dukkan maganganu da ayyuka waɗanda shari'a ta haramta, haramci na hani, hani wanda yake na haramci ko hani wanda yake na karhanci. Sannan malai ce wannan hadisi ana ƙididdiga shi cikin kalmomi al'amma aljami'a. Kadiba takaitattun maganganu. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Amma ya ba da tarin karatu mai tarin yawa. Shine mutum ya shagaltu, ya ce domin ta kasa wannan kashin. An fahimta da kyau ko? Kashi gashi nan An kasa. Sannan ya bayyana sabubba. Kashin shi ne mai kyautata aiki da mai munanawa. Sannan kuma an faɗi sabubban da ta hanyar su ne musuluncin zai cika. Menene hanyar da za ka bi ka cika musuluncinka? Shine ka shagaltu da abin da ya shafe ka, ka kuma bar abin da bai shafe ka ba wajen maganganu da ayyuka. An bayyana maka wannan, in ka tsare ka tsira. Sannan kuma aka bayyana maka cewa ka shagaltu da abubuwan da sannan aka bayyana maka abubuwan da suke sa addinin naka kuma ya zama bai cika ba, shine kishiyar waɗancan, ma'ana ƙoƙarin shiga cikin abin da bai shafe ka ba na maganganu ko ayyuka. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa cikin wannan hadisi, da fatar mun fahimci abin da ke ciki, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon wato fahimtar alkhairin da ke cikin wannan hadisi da tsayuwa a kansa dan mu shagaltu da abin da ya shafe mu. Saboda ƙwarewar lokacin, insha Allah kuma nan ne za mu tsaya, sai a karatu na gaba za mu tashi a hadisin da ke gaba. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.